Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sako zuwa al'umman Kano daga gwamna da iyayenmu sarakuna da dattijawa da malamai da iyaye da matasa zarata masu imani da masu unguwanni da 'yan kasuwanmu masu tsoro Allah, a yi tunani mai kyau abin da yake faruwa na Kano na kwashe waya da ƙwace waya da zuba da gini. Kano Afirka ce baki ɗaya. Duk abin da ya tabbata Kano zai maimaita duk ƙasashen bakake. Wannan fitinan da ake sassauci da shi zai fi kidnapping da ake yi a jeji, zai fi Boko Haram. Zai izo mutum mai mutunci ba zai iya shiga masallaci ba. Sababinsa matasa ne wanda suka ƙi yin karatu, jahilai ne. Matasa ne 'yan ƙwaya, matasa ne suna cikin talauci, matasa ne iyayensu ba su musu tarbiyya ba. Shi ya sababa na ba wannan abu. Yanzu muna kira iyaye, musamman iyayenmu mata, yaro ya kashe mutum, ya ƙwace wayansa, jami'an tsaro sun kama shi, she ku zo ku biya da kuɗin rashawa a fito da shi, gobe isa ke koma mu. An kashe 'ya'yan mutane, hukuma suna zuba ido, da ciyawa suna zuba ido, inuwa Kano suna zuba ido, malamai suna zuba ido. Billahi da azim, zuba da gini Allah ba zai bari ba, kisan kai Allah ba zai bari ba, fashi Allah ba zai bari ba. A haɗa kai a sai menene sababin wannan abu, kuma ya ba yadda za a yi a samu zaman lafiya shi da doka. Duk wanda ya fito da makami ya tare mutum ya ƙwace wayansa, to hukuncin fashi za masa. Allah ya sa babansa shi da sarkin Kano, ko shi ne babansa shi ne gwamnan Kano, ko shi ne limamin Kano, ko shi ne kowaye, a tabbaka hukunci a kansa. In ba haka ba, Allah ba zai ƙyale mu ba wannan ginin da ake zuba da shi, kuma zai zama ma fitinan da nan gaba ko sallah ba za mu je ba. Mu koma mu duba me yasa ne Allah ya gyarbe mu da wannan abu. Shi mu koma ga Allah, mu gyara kankanin zancen aurenmu, a ba sarakuna da malamai dama a hadu da hukuma, a sai hanyar da aurataka yake tafiya, yadda mutum zai je tara mata huɗu, ina da yaya 40, ko makarantar firamare ba iya saka su, baranta na makaranta addini. A kuwa da wannan, a duba wannan sha'anin, a duba yadda aurataka mu yake tafiya, a duba yadda tarbiyya yake tafiya. Wata mace ta ce da ni, malam, na aure yanzu na da 'ya'ya, amma kullum na cin abin da na yi kuka nake, na yi baraki, na yi zina, na yi abubuwa da ɗan dama, amma yanzu na daina. A ce baiwa Allah, me ya faru? Ta ce babanmu bai san kwai na muke ci ba, Bai san ina muke sha ba, bai san ko ina muke ba. Haka muka shiga duniya mun yi aikin bariki. Har yanzu abin da nika gaya maka mu suna cikin sabon gari suna lalata, saboda babanmu ya fi ba abin da ya kula da shi, la islamiyya wala aji wala boko. A nan muke kira iyayenmu a sai a zauna da malamai a farfado da zancen doka yadda Allah ya fada, mutum da iko ya haifa ya kula da tarbiyyansa. Wanda suke da dukiya kuma suka bari 'ya'yansu, a kama su a je a biya kuɗin rashin a fito da yaran, sannan ya kashe mutane. Wallahi duk mutum da ya zuba da gini, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musulmi ina cikin tashi hankali ran tashin kiyama. Saboda muna kira a doki mataki gaggawa. Kuma muna gode ma jami'an tsaron Kano, musamman kwamishin 'yan sanda. Muna gode maku a matakin da 'yan sanda sun ɗauka. Kuma muna roƙo Allah, duk mutum jami'an tsaron da zai ɗauka karɓi rashawa, Allah ga shi ga kai. Duk jami'an tsaron da zai sai aikinsa skan da Allah, Allah ka masa ɗaukaka, ka girmama shi. Iyayen da suke ɗauka dukiya su je su fito da 'ya'yansu sun kisan kai, Allah ka yi maganin su. Allah ka ba mu zaman lafiya Kano, Allah ka ba mu zaman lafiya Najeriya. Allah za a ransa da shugabanni gobe. Ya Allah, da rahamanka wannan shugabannin kama annunsu su taimaka zaman lafiya Najeriya da arziki da amfana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.